Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini. Shirin bitar kanun labarun mako da kuma rahotanni. Daga nan gidan talabijin na Standard Voice TV. Inda a zauren namu a yau muke tare da babban baƙonmu wanda za ku ji sunan shi daga bakinsa. Ta ɗayan wani ɓangare kuma tare nake da abokin aiki na, inda shi ma za ku ji sunansa daga bakinsa. Amma kafin sannan, bari mu fara da ɓangaren mu na hannun dama. Za mu so mu ji sunan baƙonmu.
Sunana Sagir Baba Nationalist.
To, muna maka barka da zuwa.
Barkanmu da.
A ɓangare na na hannun hagu.
Sai ni kuma Muhammad Tukur Abdullahi.
To, kai tsaye a cikin shirin, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je ga wato labaranmu a wato cikin shirin. Malam Tukur, gare ka.
Na'am. A labarin namu na yau za mu fara duba ne abin da yake gudana musamman ma a ɓangaren hukumar zaɓe, musamman inda suka fara shirye-shirye, zaɓe na karatowa. A zaɓen da ke gudana dai musamman za mu duba ne akan ranar da hukumar zaɓe ta fitar da kuma banda jadawali, za mu kuma duba akan kasafin kuɗin da hukumar ta yi da kuma yanayin canjin tsarin zaɓe da ta gudanar. To, a yau abin da za mu duba a cikin shirin namu a yau kenan. Baƙonmu, za mu turo ma wasu tambayoyi musamman ma a game da abin da ya gudana a jiya a kan sanya ranar zaɓe. To, ita dai hukumar zaɓen ta sanya ranar 20 ga watan Fabrairu ne ranar da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu na ƙasa. Sai kuma ta sanya ranar 26 ranar da za a yi zaɓen 'yan majalisu na gida da kuma gwamnoni. To, babban ɗan takaddaman da ake fuskanta akan wannan ranaku da ta sa, saboda abin ya zo a watan Fabrairu na shekarar 2007, a inda ake tunanin abin zai iya zuwa a lokacin azumi. Ka san shi azumi yana da wani abu guda. Lokacin azumi mutane suna cikin azumi, suna jin yunwa, shi kuma al'amari na zaɓe akan je a zauna ne, wasu in sun fita tun safe har sukan kai yamma kafin su kaɗa ƙuri'a. To, baka ganin cewar wannan lokaci da suka sa zai iya kawo tsaiko ga fitan mutane a lokacin gudanar da zaɓe?
To, alhamdulillahi, Malam Tukur, kamar yadda ka kawo, ana ta takaddama tsakanin 'yan siyasa da al'umman ƙasa waɗanda suke da ra'ayi na jefa ƙuri'a kan tsarin da ita hukumar zaɓe ta kawo na cewa za a yi zaɓen shugaban ƙasa a 20 ga watan Fabrairu da na sanatoci da na 'yan majalisar wakilai na tarayya. Sannan a 6 ga watan March za a yi na gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi a faɗin Najeriya. To, abin da harsashe yake nuna da yiwuwan wannan wata na shekara mai zuwa zai kasance a lokacin azumi. Kamar yadda yanzu idan ka gani ana tunanin za a fara azumin bana na shekara ta 2026 a 18 ga watan Fabrairu, wanda ana ganin idan shekaran ta juyo wannan 20 ga watan zai zama yana cikin ranakun azumi, saboda idan ka lissafa za ka ga daga ranar da ake tunanin za a ɗauki azumin bana zuwa a lokacin da za a yi zaɓe, za ka ga wurin shekara ɗaya kenan tsakani, watanni 12. To amma a maganan fitan mutane su zaɓe, daman ya zama kamar al'adar Najeriya ne rashin fita a kaɗa ƙuri'a. Ba wai domin mutane ba san su fita su kaɗa ƙuri'a ba ne ko kuma ba za su iya fita ba. Ai za ka samu a lokacin azumi ne, amma yanzu idan ka je za ka ga leburori a site ai suna aikinsu. Za ka ga kanika suna aikinsu. Duk waɗanda suke aiki na ƙarfi, wane ne yake barin aikin da yake saboda yana azumi? Ai babu. Kenan ashe Abin da shugabanni da wakilai suke buƙatan su ƙarfafi mutane a kai shine mutane su yadda cewa tsari na mulkin demokradiyya tsari ne wanda yake ƙarfafa ma 'yan ƙasa samar da ingantaccen rayuwa da kyakkyawan makoma ga zuriyan da za su zo a bayansu. Wannan ne zai sa ko da lokacin azumi ne mutane za su iya jurewa su fita su jefa ƙuri'a kuma su tabbatar da an kaɗa. Sannan a kawo tsare-tsare na yadda za a kai kayayyakin aikin a zaɓe a kan lokacin da ya dace, da kuma kawo tsare-tsaren da sa a sauƙaƙe wahalhalun yin zaɓen. Maimakon a ce sai an tantance mutane sannan a zo a riƙa jefa, me yasa ba zai zama na a riƙa tantancewa da jefa a lokaci guda? Kaga wannan zai sauƙaƙe aikin da kuma ƙara ma aikin sauri. Waɗannan irin tsare-tsare irin waɗannan su ne za a kawo, nike ganin da zai zama na za su taimaka.
To amma idan muka duba, ka yi magana ka ce a yawancin mutane da aka sa zaɓen, mutane suna zuwa wurin sana'o'insu da wasu abubuwa da suke yi. Azumi ba ta hana su zuwa ba. To baka tunanin cewar mutane wannan za su je wurin neman taro da sisinsu ne sun fi samun ƙarfi akan wannan za su je ne su zauna kawai su kaɗa ƙuri'a? In ba wanda ya ɗauki abin da mahimmanci ba. Misali dai muka duba mata, mata sun fi mai da hankali ga mace ta fito tun safe har yamma tana gurin. A tunanina yawancin mutane tunda sun san sun je wurin zaɓen ba kuɗi za a ba su ba, ba ka ganin cewar azumin za ta hana su fita?
Kai a matsayinka na ɗan jarida, shin da kuɗi da jefa ƙuri'a wanne ne ya fi muhimmanci?
Jefa ƙuri'a ya fi.
To idan ko jefa ƙuri'a ya fi, tunanin kuɗi bai taso ba. Wannan wani makoma ne za ka samar na waɗanda su ne za su yanke hukunci a kan lokacin da za ka rufe gidanka, da lokacin da za ka buɗe, da farashin da za ka sha magani a asibiti, da farashin da za ka je a yi maka operation, da farashin motan da za ka hau, hatta albashin da za a baka wurin aiki, da tsarin ingancin irin yadda za ka samu kyakkyawan makoma na ilimi, na tsaro, na kiwon lafiya, na ingantattun hanyoyi, na abubuwa da yawa a cikin ƙasanka. Waɗannan mutanen su ne za ka ɗora musu ragaman yin wannan na adadin shekaru 4. Shin da aikin da za ka yi na albashi ko da wata guda ne, da wannan jefa ƙuri'an da za ka je ka yi, wanne ne ya fi muhimmanci ga duk ɗan ƙasa mai hankali da tunani da sanin a menene muhimmancin rayuwansa da na zuri'an da za su zo bayansa? Ya san wannan jefa ƙuri'an shi ya fi kowane abu muhimmanci. Ko da kuwa za ka yi sati ɗaya ne a kan layi, ya kamata ka tabbatar da ka jefa ƙuri'anka, iyalinka sun jefa, 'yan uwanka sun jefa, kuma su tabbatar da cewa an ƙirga waɗannan ƙuri'u gwargwadon wanda suka kaɗa ma da jam'iyyun da suka ba, su ne suka tabbata a matsayin waɗanda suke nasara. Wannan shine zai sama musu kyakkyawan makoma, ya sama musu da sauƙin rayuwan duk da suke buƙata na a samu wutar lantarki, ruwan sha da duk abubuwan da kake ganin na jin daɗi da walwala. Gazawa kan wannan zai samar da koma baya akan abubuwan da ba a taɓa tunani ba.
To amma a tunanin kai kana ga ranakun da aka sa babu wani matsala kenan? Ya zo daidai, kana ga su kuma zaɓe ta ma daidai da abin da ta
Ni To ai hukumar zaɓe doka take bi. Ka fahimci magana? Idan har aka ce za a ɗaga lokacin da aka sa a ƙa'ida na doka na zaɓe, kamar ana maganan ce a ƙara ma shugabanni da wakilan da suke kan kujerunsu adadin lokaci ne na mulki. Wannan ya kamata yiwu? Akwai ɗan ƙasan da ya kamata ya ba da ƙofa kan wannan? Kaga bai kamata ya zama abu da zai zama na za a yi uzuri ba, domin ita rayuwar nan da kake gani tana tafiya ne, tsayawan agogo bai tsaye da lokaci.
Na'am.
Haka ne a Malam Sagir, in na fahimce ka, kamar yadda ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ce ta yi wannan abu ne ba wai ta ƙirƙire shi ba ne. Dama akwai wannan tsari na wannan lokaci da aka tsara a cikin tsarin wato a kundi na hukumar zaɓe ita kanta na ƙasa. Yana da kyau kenan mutane su gane cewa wannan abun ba an ƙirƙire shi ba ne. Kuma kai bayani akan cewa lokacin azumin nan ya kamata su san mahimmancin Wato shi wannan zaɓe da za su yi abu ne da lokaci ɗaya. Ba wai abin da za su yi ta tafiya ba ne suna yin shi, wato da zai shiga cikin wani al'amari nasu.
Gaskiya
ne. To a nan maganar da kai akan wannan kasancewa ranar azumi za a yi wannan zaɓe, ina nufin cewa yanzu mutane ya kamata dai su ƙara dage damtse a taƙaice, in suna da wannan tunanin su sauke shi, na su yi haƙuri su tsaya a ranar da za a yi zaɓen nan.
Ai ni kin ga idan kin sa ma ana ni na yi farin ciki ma da Allah ya sa lokacin watan azumin ma za a yi zaɓen. Saboda ka je da azumi a bakinka, ka kuma dangwala ƙuri'anka da kyakkyawan niyya. To wannan addu'an da kai kila wani mafita ne Allah yake so ya kawo ma al'ummar Najeriya gaba ɗaya, wanda duk shugaban da aka zaɓe shi da wannan azumin kuma ya ci amana, ai tun daga nan duniya zai fara ganin wasu makoma na wasu abubuwan kila da ya aikata na kurakurai, domin haƙƙin mutanen da suke cikin lamari na ibada da waɗannan abubuwa a wannan lokaci.
To Malam Sagir, ina wato makoman yunƙurin da ake yi na amfani da wato
na'ura? Na'ura ci gaba ne ya kawo shi kuma yana da matuƙar muhimmanci. Amma kaman yadda idan aka lura cewa zaɓe akasari ga ƙasashen da suke tasowa, ana manipulating zaɓen nan, a shiga a yi a kawo maguɗi ko wani abu makamancin wannan. Kuma ci gaba a tsarin mulkin demokradiyya bai tabbatuwa sai an sami abin da Bature yake kira citizen participation. Ma'ana bai yiwuwa 'yan ƙasa su bari wasu tsiraru suna taking decision, bayan a tsari na kundin tsarin mulkin kowace ƙasa akwai abin da ake kira rule of law. Kuma wannan rule of law ɗin su ne dokokin da suka kafa ƙasa tsakanin ni da ke da kai, za su samar mana da adalci. Kuma akan Eh?
shari'a kenan. Wato tsarurruka da aka yi.
Na dokokin ƙasa, yauwa, kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda babu wani wanda ya fi ƙarfin doka. To wannan rule of law ɗin shine kowane ɗan ƙasa ƙuri'a ɗaya yake da shi. Ko shugaban ƙasa ne shi, ko gwamna ne shi, ko sanata ne shi, ko waye shi.
Ko talaka ne.
Ko talaka ne.
Ko yaro ne.
Yauwa, ƙuri'a ɗaya yake da shi. Matuƙar ya kai shekara 18, shekaran da zai iya jefa ƙuri'a, to wannan ƙuri'an ƙwara ɗaya ne. Kuma wajibin hukumar zaɓe ne ta irga wannan ƙuri'an ƙwara ɗaya. Amma 'yan ƙasa suna da haƙƙi na taimaka ma hukuma wurin yin aikinta.
Haka.
Wanda akasarin lokaci a irin wannan dama idan mun samu mukan yi jan hankali ga matasan da ake amfani da su wurin harkan bangan siyasa. Ma'ana akwai haɗarin gaske ya zama ɗan talaka ana amfani da shi wurin saran ɗan uwansa ɗan talaka. Ɗan talaka ana amfani da shi wurin harkokin bangan siyasa. Ɗan talaka ana amfani da shi wurin harkoki na ta'addanci. ‘Ya'yan talaka ana ba su miyagun ƙwayoyi suna sha, suna biyan buƙatun waɗanda ba su iya biyan musu nasu buƙatun. Domin akasarin lokaci idan kuka kalli rayuwar matasan da ake amfani da su a harkan ta'addanci ko bangan siyasa ko sara suka da sauran abubuwa makamanta waɗannan, za ku ga ba a iya sama musu wani makoma da zai zamana sun amfani kansu balle su amfani iyayensu da zuri'ansu. Akasari suna ƙare rayuwansu a cikin ƙuncin rayuwa ne da cikin maye na miyagun ƙwayoyi, wanda da wannan abin abin arziki ne ko abin alheri ne, shugabanni da wakilai 'ya'yansu za su sa a cikin wannan tsarin, ba 'ya'yan talakawa. Kuma 'ya'yan talakawa nan su ne majority, su ne akasari. Ya kamata su tsaya su natsu, su amfani da wannan dama na zaɓe da za a yi na 2027, su zaɓi mutanen da za su iya sama musu kyakkyawan makoma a rayuwansu da iyayensu da iyalin da su zo a bayansu.
To a nan kenan yi amfani da wannan shi na'ura ko wannan ita na'urar nan shine abin da ya fi dacewa kuma shine abin da ya zama mai muhimmanci a wato.
Amfani da na'ura, ilimin kimiyya da fasahan zamani ya zo da shi, amma ga duk waɗanda suka yi courses irin na abin nan, abin da ya shafi IT, Information and Communication Technology, ICT kenan, za ki samu hardware da soft copy duka suna da amfani.
Haka.
Ma'ana duk abin da ya zamana aka yi shi Manual, to ko da an yi an sarrafa shi an mai da shi auto, ya kamata ya zama akwai backup.
A manual,
Kin fahimci magana? Bari in sauka. Ma'ana, ni a fahimta na da ra'ayina, ya kamata a ce an yi upgrading tsarin zaɓen ƙasa ya haɗe tare da national ID card na ƙasa, ta yadda zai zamana duk wanda ya dangwala ƙuri'a za a iya verifying cewa da hannun shi cewa tabbas shi ne ya jefa, domin ka a samu daman da za a riƙa amfani da ƙuri'un waɗanda suka mutu da waɗanda ba su je sun jefa ƙuri'a ba, kuma a iya manipulating wannan zaɓen, domin duk abin da ake gani na software programming language ne, ana iya decoding ɗinsa. Kamar yadda aka yi encoding, za a iya decoding ɗinsa kuma a sa abin da ake so a sa. Za a iya hacking system ɗin ko database ɗin a yi abin da ake so a iya yi, a iya reading. Shi yasa yana da kyau ya zamana a ce ya tafi, ko da za a riƙa sa shi online ɗin, ya zamana akwai wani tsari na backup da zai zamana kariya in case ko da an samu wani matsala, za a iya verifying domin a gane integrity na abin da ingancin.
Misali, yawanci mutane abin da ya sa suka ƙi yarda da amincewa, a lokacin da ake manual wanda za a kaɗa ƙuri'an a ƙirga a gurin, a ɗauka a kai rumfan a wurin ƙirgawa, ana samun matsala fiye da yanzu in aka yi a gurin zaɓen za a tura ne can hukumar zaɓen. So ba ka gani ta yaya 'yan Najeriya za su samu tabbacin cewar sun samu sakamakon abin da suka yi? Ba ka ganin cewar shi yasa 'yan Najeriya suke ganin ƙalubale, babban ƙalubale a kan ɓangaren, musamman ma suna ganin in sun tura wannan data ɗin, abin da suka tura za a iya canja shi a can?
Wato bayanan da suka tura.
In an tura online kenan?
Yau an tura online, za a iya fuskantar matsala wurin can, kamar da kai bayanin hacking, za a iya hacking din da sauransu. Menene tabbacin ka 'yan Najeriya kana ganin cewa wannan abin zai fi?
To wanne ne ba zai samu matsalan ba? Ai yanzu ka za ka sa su a confusion, eh.
An ka duba, an yi shi ma a takarda, an ɗauka an je da shi. Duk da haka sun 'yan Najeriya an ba da sakamakon zaɓen suna ganin ba samu gamsuwa ba. Ballantana an yi su a abin da ba sa gani, an tura ne kawai online.
A'a, ai shi yasa na ce maka kamar yanzu tsarin, duk yadda mutum ya kai da rashin son digital, digital system da ake amfani da shi ya kawo ci gaba, ya kawo sauyi. A da yanzu yankunan da kake jin suna da ƙuri'u, kamar barin baka misali da jihar Kaduna.
Na'am, ina jin.
A da zone 3 za ka samu ƙuri'un sai ka ga ya fi na zone 1 ko ya fi na central zone. Amma yanzu dalilin zuwan card reader ya zama yanzu a last election da aka yi, zaɓen da ya gabata na 2023, shekara ta 2023, za ka ga a cikin ƙuri'a miliyan 4 da ake da shi da wani abu a jihar Kaduna, an samu akwai miliyan 1 da dubu 300 da wani abu a zone 1, shiya ta ɗaya. A shiya ta biyu akwai ƙuri'a miliyan 1 da dubu 700 da wani abu. A shiya ta uku akwai ƙuri'a miliyan 1 da dubu 800 da dubu 800 da wani abu. Kaga ya nuna ashe shiya ta uku ita ne mafi ƙarancin ƙuri'u. Amma da ana kallon cewa duk da ƙarancin akwatunanta, tunda yanzu idan ka kalla akwatuna 8,012 da ake da su a jihar Kaduna, wani zai ga cewa central zone da ake da gundumomi 81, yaya za a yi tafi shiya ta ɗaya da ake da gundumomi 87 da shiya ta uku da ake da gundumomi 87, wanda idan ka haɗa su ka sa 87 da 87 ga 81, su ne za su baka gundumomi 255 da ake da su a jihar Kaduna. Ya za a yi ƙuri'un wance ya fi na wannan?
Ya fi wannan yawa.
Ka gane? Amma suna kasa tuna cewa shiya ta biyu, shiya ta ɗaya tana da akwatunan zaɓe 2,699. A lokacin da shiya ta biyu, shiya ta ɗaya kenan. A lokacin da shiya ta biyu take da akwatunan zaɓe 3,357.
Can kuma shiya ta ɗaya tana da akwatunan zaɓe 1,596, da 996.
To, kana ganin cewa
Ka gane? Da 56, sorry. 1956. Kaga za ka ga tazaran akwatunan zaɓen da yawan gaske.
Haka ne.
To nan yawan ma jama'an ya fi a Central Zone. Daga Central Zone ne shi ne sai shiya ta ɗaya.
Sai shiya ta
Domin idan ka duba ƙananan hukumomin da suka fi yawan abin nan, za ka ga Kaduna South ne, sai za ka ga irin su Igabi, za ka ga kila sannan sai a tsallaka Zone 1 a ɗauko irin su Zaria da abin nan, za ka ga sannan a dawo irin su Chikun.
Su Chikun da
To kafin a zo a ɗauki irin su wasu ƙananan hukumomin a Zone 3. To za ka ga cewa amfani da na'uran ya kawo sauyi mai yawan gaske, yanda kowa ya gane matsayinsa, domin an rage aringizon ƙuri'a, kuma ana iya tantance adadin mutanen da suke da rijista. Ko da kuwa za a yi maguɗin, ya rage wannan maguɗi. Don haka tabbas yin amfani da shi na'uran yana da matuƙar muhimmanci, amma sai a yi mixing, ya zama a ce da na'ura kuma akwai manual takarda da za a iya take record. Ko da an tura ta can kuma akwai wani a takarda an ɗauki record, kowa shaidu sun sa hannu, kamar yadda in ka je kai certificate of occupancy ɗinka, zai zama da za a baka printed copy, kuma akwai ɗaya akan database na hukuman ƙasa da safiyo, wanda duk lokacin da ake buƙatar wani bayani za a iya querying database ɗin, a iya ganin information, kuma kana da hard copy a hannunka kan wani abu da ana buƙatar wasu abubuwa na shaidu.
Malam Sagiru, in na fahimce ka, kana magana akan in har aka yi hakan, sakamakon wannan bayanai da suka je gare su, kuma in har an ware wata ma'ajiya da za a aje wannan tarihin a rubuce, ko da an zo da aringizon ko kuma an so a yi, in an je ga bincike wannan abin za a same shi bai faru ba kamar yadda ake.
Zai takaita.
Zai takaita.
Ai ba a taɓa daina abin nan ɗin maguɗin zaɓe domin
Zai takaita.
Turawa suna cewa wai humans are naturally selfish. Kowane ɗan adam yana son kansa. Kuma shugabanni akasarin lokaci idan suka hau suna ƙoƙarin su riƙa lankwashe doka ta riƙa yin musu aiki, wanda kuskure ne, amma da yake 'yan adam baka iya raba su da wannan, sai a hankali ana yaƙi da wannan. Idan har ƙasashe da suka shekara fiye da 200 suna tsarin mulkin demokradiyya irin Amurka, ana iya samun waɗanda za su yi manipulating zaɓe, to ina ga ƙasashe irin namu?
To, Malam Sagir, duk da yadda ake ganin cewa ta ɓangaren na'urar da za a yi, insha Allah ana ganin shi ne zai kawo ci gaba da kuma sauƙi a wato harkan zaɓen. To amma ya kake ganin batun da ita INEC ta yi na kan cewa tana ganin abin ma fa ba mai yiwuwa ba ne, kamar ba za a iya hakan ba?
Eh, kin san ko da yaushe 'yan siyasa da tunaninsu, kuma shi yasa akasarin lokaci muke faɗi in ana son a samu ingantaccen zaɓe sai an cire a tsarin shugaban ƙasa ya zamana shi ke ba da mukamin shugaban hukumar zaɓe. Haka nan sai an soke hukumar zaɓe na jihohi, ya zamana hukuma ɗaya ne take zaɓe, kuma ba shugaban ƙasa ba ne, ba gwamnoni ke naɗa su ba. Domin kamar yanzu yadda ake maganan cewa da wahala wannan abin electronic transmission ɗin ya gudana saboda babu service a wasu wurare, a irin wannan zamanin da muke ciki ba hujja ba ne, domin akwai satellite da za su a iya samun network a duk inda ma babu network za a iya sa, tunda sun ƙididdige wuraren ai da suke maganan network bai je ba. To wurin ana iya sa Starlink. Starlink ai yana iya zuwa ko ina ne, komin dajin wuri in ba kai ba. Kuma idan ma ba za a sa wancan ba, nan da shekara ɗaya da za a yi zaɓen, ai ya kamata a ce in dai da gaske ake, ai za a iya providing duk abin da ake buƙata a duk Najeriya, zamana babu wurin da babu network. Sannan ma idan ba hakan ba ma, ana iya programming ɗin shi yanda idan an danna zai zamana zai uploading daga baya, saboda wannan zai taimaka wurin inganta harkokin zaɓe, kuma zai ƙara ba 'yan ƙasa dama su yadda cewa zaɓen ya zama free and fair election ta yadda zai samar da ci gaba.
To a nan, masu kallo da sauraro, zan so in ce muku kamar yadda ya yi bayani, kar ku ji kun girgiza. Wannan zaɓe da ake cewa za a amfani da na'ura, sai ku tsaya ku ga abin yadda zai zo mana, ko in ce insha Allah abu ne na ci gaba a wato a gare mu. Malam Tukur.
Na'am. Fatima, duk da cewa dai shugaban hukumar zaɓen ya fito ya bayyana cewar, ko in ce ya je ya miƙa ma majalisa tsarin kuɗin da suke buƙata da za su kashe, wato kasafin kuɗin su kenan na zaɓen da za kuɗin da za a kashe a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Banda wannan kuma akwai, kasan akwai wasu jihohi da za su yi zaɓen cike gurbi. A Sagir Baba National, idan ka duba wannan kuɗi da aka kashe a zaɓen nan, dole suke bukatan a ba su kashe a zaɓen nan. Idan muka duba da na zaɓen da ya gudana a baya, kamar zaɓen shekarar 2023, kuɗin da aka kashe, an kashe naira biliyan 300 ne da 13.4 kuɗin da aka kashe a zaɓen. To idan ka haɗa shi da wanda aka kashe a wannan shekaran, kuɗin ya ninka kusan sau biyu, don an samu ƙarin aƙalla kusan naira biliyan 500. Malam Sagir, kana ganin menene ya kawo ƙaruwan kuɗin nan? Kana ganin saboda canjin yanayin zaɓen nan ne da aka yi, ko muka duba darajar kuɗinmu daga shekarar 2023 zuwa yanzu, kuɗin da suka ƙara, darajar kuɗinmu ya yi ƙasa ne ya ƙara, ko kana ganin me ya kawo haka?
A akasarin lokaci mutanen Najeriya sukan yi tunanin kamar darajar kuɗi yana ga adadin namban da yake jikin kuɗin ne. A purchasing power ne. Me za ka iya siya da kuɗin shine yake nuna yawan kuɗi. Idan yanzu ka koma shekara ta 2023, kamar yadda ka bada misali, kai da kanka za ka ba kanka ansa, ba wai sai ka tambaye ni ba ma. Nawa kake siyan litan man fetur a shekara ta 2023? Nawa kake siye a yanzu? Shin ya ninka so biyu ne, ko so uku, ko so huɗu, ko so biyar? Na tabbatar da zaka ce cewa ya ninka, ya kai so biyar ko fiye da
Ya ma fi so biyar ma. Inda za mu duba yadda ake
To, nawa ake printing, nawa ake abuwa? To duka waɗannan suna canza. Ban mancewa a shekarun baya mukan ɗauki 50,000 in za mu yi rabon kayan abinci kamar na azumi, mu siya kayan abinci da za mu raba, da yar karaman pickup ake zuwa, irin yar kurkura, a ɗauko kayan abinci.
To amma ba za ka ce mu
A yau a yau, ba a shekara ta 2023 nake muka magana ba. Amma idan ka sa kamar irin around 2006, 2007, za ka ga purchasing power na naira din na 50,000 yana siyan adadin shinkafa mai yawan gaske, 50 kg. Idan za ka sa a raba maka shi a 10 kg, ko a yi a 15 15, ko a yi 25 kg, za ka ga buhu nawa za ka tada a wannan wurin. A irin wancan lokacin ko yanzu, ko ma 2023, nawa kwalin taliya take, nawa take a yanzu? Katan ɗin. To kowane abu yana sauyawa, haka kuɗi yake canza, ba wai yawan labarin kuɗin ba ne. Sannan idan yanzu ka koma a irin kamar a shekarun baya, ina jin tsohon shugaban ƙasa Jonathan har ya gama, nake jin bai yi budget ɗin da ya kai triliyan 2 ba.
Lallai haka ne.
Yanzu yau triliyan nawa ake yin budget yanzu a Najeriya?
Ai abin ma ba ma
A lokacin kuɗin aka
Ka gane, kaga ko jihohi zaka ga suna kusan kai triliyan.
Triliyan, na'am, jihohi.
Ka ji magana? Wanda a da gwamnatin tarayya ma ba ta kai triliyan budget ɗin.
Haka ne.
To ashe kenan purchasing power ne na kuɗin yake raguwa, ba wai yawan adadin figures ɗin bane. Idan an baka ka fara kashiya, sai ka ga ashe kuɗin kai ne kake kallon abin nan. Babban abin da ake buƙata, idan za a yi amfani da kuɗin yadda ya kamata, ai za a ɗauki ma'aikata ne matasa a basu albashi, za a ɗauki motocin da za su yi zirga-zirga da abubuwa makamantan wannan, wanda zai sa a samu monetary circulation da abubuwa da yawa akan wannan.
To, bari mu tsallaka mu duba sauran sharhin labarin namu da muke da su.
So amma Kafin mu je, Malam Tukur, ya kamata mu je mu tsahirta. Masu kallo da sauraro, kar ku manta kuna wato kallon wannan shiri na bitar labaru da rahotanni, wato labaru da rahotanni na wato ƙarshen mako. Daga nan gidan talabijin na Standard Voice TV. Kuma a cikin shirin muna tattaunawa ne da wato baƙonmu Malam Sagir Baba National.
Nationalist ba.
To sai in ce za mu je mu dawo. Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa a cikin shirin. Yanzu kuma kamar yadda muka alƙawarta muku, za mu ɗora da wato sauran labaranmu a wato da muke ɗauke da. Inda a yanzu za mu koma ɓangaren labarin tsohon gwamna na
Na'am, El-Rufa'i ba. Nationalist, akwai wani abu da ya faru kwana biyu nan inda jami'an tsaro suka so tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna. Shi dai tsohon gwamnan jihar Kaduna ɗin ya dawo daga ƙasar Egypt ne. Daga Cairo yake, babban birnin ƙasar Egypt. Yana sauka a filin tashi da saukan jirgi na Nnamdi Azikiwe. Sai ga jami'an tsaro sun zo sun tare shi. Sai tambaye su ina takardan da aka bashi, da aka ba su domin su kama shi. Na san duk mai laifi, musamman ma irin babban mutum haka, akan ba da takarda domin a zo a tsare shi. Kana ganin jami'anmu abin da suke irin wannan, su je kama mutum ba tare da wani shaidan cewar an ba su daman su kama su ba, me yake kawo haka? Kana ganin cewar wanda ya ce ya ba da izinin a kama su ne baya son a san sunan shi, ko menene yake kawo haka?
To ai kamar yadda za ka gani a tsari na mulkin demokradiyya ko na soja, duka akwai dokoki da suke sa a gudanar da duk abin da kake gani a gudanar. Kuma babu wani wanda ya fi ƙarfin doka a ƙa'ida. Sannan akwai haɗarin gaske ana amfani da doka ta hanyoyin da ba su dace ba domin cizguna ma wani ko musguna mishi ko ƙasƙantar da shi ko tozartar da shi ko wulaƙantar da shi. Domin ƙasan ake aibanta ko wani abu makamanci wannan. Kuma shi yadda ya buƙaci a bashi warrant abu ne mai kyau. Amma abin da ya faru da shi abu ne da ya kamata ya zama izina ga waɗanda suke mulki da waɗanda za su gaje su. Sanda Allah ya ara mutum dama yake kan kujerar mulki, ya kamata ya kamanta adalci, ya bi doka da ƙa'ida ta yadda za a samu ci gaba, kuma a shaide shi a matsayin mai bin dokan ƙasa. Idan ba haka ba, wataran wannan abin da aka tsara shi ma za ta iya biyowa ta kansa. Kamar yadda shi mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, ke gani a yanzu, yadda shi ma ya amfani da irin waɗannan daman a baya wurin cizguna ma abokan adawa ko wasu abu makamancin wannan, wanda za mu iya kawo misalai kila a nan gaba a cikin wannan shirin. To, mu ba ma goyon bayan a yi amfani da wani ofis na mulki domin a kuntata ma wani ko wani abu makamancin wannan. Mu kullum abin da muke goyon baya, a yi ma dukkan ɗan Najeriya adalci. Shin shugaba ne ko wanda ake shugabanta ne, domin a samu kyakkyawan zato da mu'amala tsakanin al'umman ƙasa gaba ɗaya. Domin wanda kake ganin shi yau talaka ne, yana iya zama attajiri gobe. Wanda kake ganin shi ba shi da mulki yana iya zama mai mulki. Wanda kake ganin shi jahili yana iya zama mai ilimi. Kowane ɗan adam, kamar yadda fuskokinsu yake daban-daban, haka baiwa da Allah ya keɓance kowa daban da na ɗan uwansa, kuma ya kamata a girmama waɗannan abubuwa.
To, a lokacin da jami'an suka zo, sun bayyana kansu a matsayin su DSS ne. To, shi El-Rufai sai nuna masu cewar, to in DSS ne, tunda ba zo da takarda ba, Gidan El-Rufai yana kusa da ofishin ɗin DSS ne. Haka kuma duk da cewa da EFCC ta miƙa mai takardar gayyata. In mun duba a baya, muna ganin manya-manyan da suke laifi, kamar yadda kai magana ne a baya can kace abin da ya faru kamar izina ne ga ma wasu. To a baya za ka ga mutum ya yi laifi kuma za a kama shi, kuma daga baya a sake shi. Kana ga haka za mu iya ci gaba a ƙasar nan?
To a gidan baka ganin yadda aka taɓa yin ma abin nan Rochas Okorocha? Ko baka ga yadda aka fasa silin ɗin shi aka yi wannan ba? Ka gane?
Na'am.
Ko ni na taba gani yadda aka zo, hukumar EFCC suka zo wurin wani neighbour ɗina, yadda aka haura katanga duka, aka balla ƙofa, aka yi kaza, duka irin waɗannan abubuwa. A Najeriya ana fuskantar irin wannan da ƙasashe masu tasowa. Kuma kamar yanzu za ka ga ai su EFCC sun tura mishi takardar gayyata, wanda yake maganan cewa ran Litinin nan mai zuwa zai je. Kuma a yanzu ma a intanet ɗin nan ɗazu nake karanta su ma ICPC da yake zargin su suka amfani da DSS wurin a tsare shi, a tambaya, a tattambaye shi, wanda daga ƙarshe dai tunda al'umma da suke wannan airport da mutanen shi sun hana su su tafi da shi, sai suka ƙwace passport ɗin shi, wanda har ɗaya daga cikin masu taimakon, masu me za a ce, mataimakansa, mukarabansa, ya ci duka a hannunsu, wanda a hannun suka ƙwace international passport na shi tsohon gwamnan jihar Kaduna, His Excellency shi Malam Nasiru Ahmad El-Rufai. To za ka ga duka irin waɗannan shine nake ce muka izina ne, wanda a nan jihar Kaduna mun ga irin waɗannan abubuwan da yawa da suka faru da 'yan jaridu da wasu abubuwa da dama a nan jihar Kaduna a ƙarƙashin gwamnatin shi His Excellency former Governor Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, wanda a yanzu abin da yake faruwa ya kamata ya zama izina gare shi da sauran waɗanda suke da dama na mulki na muhimmancin bin ƙa'idoji na doka da sauransu.
Malam Sagir, kamar yadda ka ce izina, sai ka tuno min da kamar yadda wannan abu ya faru da shi mai girma tsohon gwamna Nasiru El-Rufai. Akwai wani a lokacin, kamar ina ga
Sanata Shehu Sani kike so ki ce?
Sanata Shehu Sani, kamar abin da ya faru da tsohon gwamnan, shi ma hakan ya taɓa faruwa da shi. A haka sai mu ce tarihi ne ya maimaita kansa, ko yaya ne?
To ya faru da shi ta wani siga? Ina kalla tunanin abin da kike so ki ce, tsohon sanata shi Kwamar Shehu Sani yana magana akan abin da yanzu shi tsohon gwamnan jihar Kaduna yake korafi akan an mishi na rashin adalci. Shi ma ya yi a lokacin da yake gwamna, yake matsayin shugaba, yake da ƙarfi na fawa, ya yi ma shi kanshi Shehu Sanin, ya yi ma tsohon sanata Suleiman Hunkuyi. Duka ta kai gejin ma da shi Hunkuyi sai da aka rushe gidansa. Aka mai da shi ya zama park, amusement park, domin kamar ya zama recreation center kenan.
Wurin wasan yara.
Kwarai da gaske. To kin ga duka irin waɗannan. Shehu Sani kuwa ya kai gejin da suna taro ma NUJ da sauransu, ana tura political touts su ya mutsa musu zo su attacking ɗin mutane akan irin waɗannan.
Wanda ka je guri ba da shiri ba, kawai sai dai kaga an far maka.
Kin ji magana. To the same thing, shi ma tsohon gwamnan ya zo ya taro bayan ya sauka a NUT. Shi ma ya farmake shi a Magadishu. 'Yan bangan siyasan sun je sun tarwatsa wurin, sun attacking mutane a wurin. Wannan yake nuna illan rashin adalci da rashin bin ka'ida na doka wurin samar da ci gaba. Yanzu a ƙarƙashin gwamnatin shi tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ake harsashe da zargin cewa an kashe 'yan Shi'a fiye da mutum 1,000 ƙarƙashin ikonsa, kuma an ji an rushe makarantunsu da gidajensu, ba kuma tare da an bi ƙa'ida na neman izini na yin waɗannan abun ba, kamar yadda shi yanzu yake maganan cewa ba a nema izini ba za a yi kaza. Kin gane? To duka irin waɗannan abu, duk da ba za ka so a yi maka ba, to bai kamata ka yi ma wani ba.
In na fahimce ka a nan, Malam Sagir, kamar yadda ka ambata a baya, duk wani wanda zai yi mulki ko kuma in ka ganka akan mulki, ya kamata duk abin da za a yi a rinƙa bi akan ƙa'ida da doka. Kuma ka a mai da wani saniyar ware don ba a yi da shi.
Kwarai da gaske.
Ya kamata a rungumi al'umma, ya zama cewa an san ana mulkan su ne da wato kaifi ɗaya. Duk abin da ya zama na alkhairi ya zama kowa an mai. Idan kuma abin da za a yi hukunci ne, kar a ce don wannan yana cikin hukuma, idan yayi ba daidai ba, bari a hukunta wanda baya cikin hukuma.
Shine gaskiyar magana.
Zagaye ya zagayo.
Ai daman ma rayuwan zagaye ne.
Na'am.
Duk abin da kai aka ce komin nisan jifa ƙasa zai dawo.
To wannan
To wannan irin jifan shine ya dawo yake ta faɗa ma shi tsohon gwamna, wanda kuma tun neman kujeran shi na minista ya fara ganin wannan jifan ta fara
Amma shi ya fito yana nuna cewar kamar saboda ba yana jam'iyya mai ci ba ne ake mai bita da kulli.
Asuwa suka kawo jam'iyyar mai ci? Kakkamance tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, duk 'yan jarida suna da wannan rekod ɗin, ya rantse cewa ba zai mutu a wata jam'iyya ba sai a jam'iyyar APC.
Na'am, na'am.
Ka fahimci magana?
Wato maganar
Rantsuwa a lokacin mulki tana daɗi. Abubuwa yana tafiya, ana kaɗa ganga da sarewa da busa na tsarin shagulgula na mulki.
To, Malam
Wanda kuma a wannan ƙarfin an amfani da shi an murƙushe mutane da yawa. A jam'iyyar sama a nan an rushe gidan wani kusa da hanyar Murtala Square, a ɗan jam'iyyar ne ma yana national level, saboda saɓani na abin nan, rikicin cikin gida. Ka fahimci wannan?
Malam Sagir, ba zan datse ka ba, ka ɗauko gangara dan na san haka da kai kan wannan abu ba za mu kwana muna yi. To lokaci ne kuma da ke hararan mu, saboda haka a daidai wannan gaba ina ga ya kamata mu da fatan duk abin da muka tattauna masu sauraro da kallon mu a daidai wannan lokaci an ji, kuma za a ɗauki izina da kuma fahimtar abubuwan da aka wato tattauna a kai, inda abubuwan da ya shige wasu duhu musamman na ɓangaren zaɓen nan an yi bayani wanda ya kamata mutane su ƙara sanin abin da aka a inda aka dosa.
Inda aka dosa ba a zaɓe, na'am.
To saboda haka da fatan duk abin da aka tattauna zai amfanar ga kunnuwan masu kallon mu da sauraro, kuma da fatan za mu ci gaba da tsayawa a kaifi ɗaya kamar yadda shi Malam Sagir ya ce.
Na'am. Na'am, to a madadin wanda suka taimaka mana shirin ya gabata, musamman ma shi babban baƙonmu a Sagir Baba Nationalist. Na san ba za mu ce baƙo ba ne, ɗan gida ne, ya saba zuwa ya kawo ya tofa albarkacin bakin shi. To muna jin daɗi da kuma kullum mun miƙa goron gayyatar mu, muna fatan za a shigo mana da sauri.
Insha Allah, Allah ya mana jagora.
To muna godiya Malam Sagir Baba Nationalist.
To Allah ya jagora.
A madadin hukumar wannan tasha ta gidan talabijin na Standard Voice TV, sai kuma shugaban shirin Malam Abdulkarim, ni Fatima Usman da abokin aiki da muka muke cewa a tara in Allah ya kai mu mako.
Muhammad Tukur Abdullahi